تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن خير الكلام كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 11 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1434, wanda ya zo 20 ga watan bakwai ko? Haka ne? 2013. To za mu tashi Sura ta 61 a tartibin Alƙur'ani, ita ce Suratu Saffi. Wannan sura an yi maganganu guda biyu akan inda ta sauka. Wasu malamai sun ce a Makka ta sauka, wasu sun ce a Madina ta sauka, amma ƙauli rajihi wannan sura a Madina ta sauka. Tana da ayoyi 14, tana da kalmomi 221, tana da hurufa 900. Wani ya zo zai shiga addinin Musulunci. Kana so za ka musulunta? Za ka musulunta? Kai ne kake so ka musulunta ko wani ya tilasta ka? To zan gaya ma abin da ake shigowa musulunci da shi, in ka amince ka zama musulmi. Abin da zan faɗa shi za ka faɗa. Ashhadu Allah ilaha, Allah ilaha ha illallah wa ashhadu anna Muhammadan, anna Muhammadan Rasulullah. Abinda kace da Larabci, kace daga yau na yarda, na gasgata, na aminta ba abun bauta da gaskiya sai Allah. Ka yarda? Kace ka yarda Muhammadu manzan Allah ne. Ka yarda? Kace Annabi Isa bawan Allah ne, ba ɗan Allah ba ne. Ka yarda? To yadda ka da wannan shine musulunci. Me sunanka? Ha? Fika? Sunanka? Ok, Polika. Polika. To, Polika, yanzu ba za a ci gaba da kiranka suna Polika ba, domin ka musulunta. Wani suna kake sha'awa na musulunci? Isa. Allahu Akbar. To za a ci gaba da kiranka Isa. Annabin Allah ne, bawan Allah ne, ba ɗan Allah ba ne, kamar yadda masu wani addini suke cewa. So da haka za a ci gaba da kiranka Isa. A daga wani yanki ka fito? Ok, yankin Taraba ka fito? To akwai 'yan kwamitinmu yanzu za su tattauna da kai domin su ji a inda ka fito da kuma yadda za a taimaka maka ka fahimci addinin Musulunci. Muna roƙon Allah ya tabbatar da kai a Musulunci. 'Yan kwamiti sai a koma gefe da shi a tattauna Domin a ga irin gudunmuwar da za a bashi ta ilmantarwa da kuma tattaunawa. Allah ya sa mu dace. To wannan sura, kamar yadda muka faɗa, Suratu Safi, ita ce sura ta 61 a tartibin mushafi. Tana da aya guda 14, tana da kalmomi 221, tana da hurufa 900. An yi magana biyu akan a Madina ta sauka ko a Maka, amma ƙauli rajihi a Madina ta sauka. Wannan sura duk da an kira ta Suratu Safi, amma akwai ƙauli biyu da aka samu cewa wasu suna kiranta Suratu Isa, kamar yadda Mala Alusi ya kawo a cikin tafsirinsa. Wasu kan kira ta Suratul Hawariyina, saboda duk waɗannan ukun sun zo a cikin sura ɗin. Da haka, kamar yadda muka gabatar, surar da ta gabata tana da sunaye huɗu, amma ga wanda ya fi shahara. To ita wannan tana da sunaye uku, amma wanda ya fi shahara a cikin ko Suratu Isa ko Suratu Safi ko Suratul Hawariyina, wanda ya fi shahara shine Suratu Safi, saboda an yi maganan daidaita sahu a filin daga a cikin wannan sura. Abinda wannan sura take karantarwa, na ɗaya, at-tahziru min mukhalafatil qawl al-amal. Wannan sura tana jan kunnenmu kada maganganunmu su dinga saɓawa ayyukanmu. Dole ne mutum ya kimanta maganarsa ta dace da aikinsa, kuma ya kimanta aikinsa ya dace da maganarsa. Yana cikin abin da ke zubar da kiman mutum, yake zubar da darajarsa, ya zama abin da yake faɗa daban, abin da yake aikatawa daban. Saboda haka, ya ayyuhar rajulul muallimu ghairahu, halla li nafsika kana zat ta'limu, tasifu dawa'a lazi saqami wa ziddana kai ma yasihhu bihi wa anta saqimu, ibda bi nafsika fanhaha an gayyiha, fa iza intahat anhu fa anta hakimu, fa hunaka yusma'u ma taqulu wa yushtafa bil qawli minka wa yanfa'u at-ta'limu, la tanha an khuliqin wa ta'tiya mithlahu, arun alayka iza fa'alta azimu. Da haka, la taqulanna iza ma lam turid an tatimma alwa'ada fi shay'in na'am, hasanun qawl na'am min ba'di la, wa qabihun qawl la ba'da na'am, inna la ba'da na'am fahishatan, wa bila fabda iza khifta nadam. Kullun ka kimanta ƙaulinka ya dace da maganarka. To wannan sura tana ilmantar da mu, tana tarbiyantar da mu akan maganganunmu su daina sabawa ayyukanmu. Na biyu, at-tahrid alal jihad fi sabilillah. Wannan sura tana zaburar da mu akan mu fito mu taimaki addinin Allah, mu kare addinin Allah, mu yada addinin Allah, mu ilmantar da addinin Allah, mu fito da dukiyanmu mu bayar don ci gabar addinin Allah, mu fito da lokutanmu mu bayar don yada addinin Allah, mu gina makarantu, mu gina masallatai, mu gina laburare, mu ɗauki nauyin ɗalibai su karatu, su ilimi, a samu alkhairi, a samu fahimta, a samu fahimtar lahira, a samu fahimtar duniya, a san girman Allah, a san girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a kadaita Allah da bauta, a kadaita Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da biyayya, a so shi, a girmama shi, a mutunta shi da sahabbansa. Duk wannan yana cikin abin da wato wannan sura take zaburarwa. Sannan wannan sura tana koya mana as-sabatu li nusrati dinihi ta'ala, wato mu tabbata wajen taimakon addinin Allah, mutum yayi ta yin aikin alheri har mutuwa ta same shi akai. Sannan wannan sura tana gaya mana mawqiful yahud min da'awati Musa, irin fito na fito da Yahudawa suka dinga yi da annabi wato Musa. To a cikin wannan sura akwai wannan bayani. Sannan bisharatu Isa bi Ahmad sallallahu alaihi wasallama, bishara da annabi Isa yayi da zuwan wani annabi mai suna Ahmad, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akwai a cikin wannan sura. Sannan sunnatullah fi izhari dinihi wa radd kaida a'da'ihi. A cikin wannan sura akwai sunnar Allah da take nuna mana Allah zai taimaki addininsa, ya ɗaukaka shi, ya martaba shi, ya kuma juyar da kaidin maƙiya. Sannan a cikin wannan sura akwai magana akan aljihadu fi sabilillah tijaratun rabiha fi dunya wal akhirah. Jihadin ɗaukaka addinin Allah da yaɗa shi da kare shi wani kasuwanci ne da ribarsa take tabbata a duniya da lahira. Sannan da'awatu ahlul iman ila nusrati dinillah. A ƙarshe wannan sura ta kirawo masu imani akan sun ci cincirundo, su yi gayya, su haɗu, su cure, su mulmule, su dunkule, su lailaye guri guda, su taimaki addinin Allah. To da cin wannan sura, Suratu Safi, akwai waɗannan bayanai.
Wanda ta fara da tsarkake Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون؟ كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا، يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص.
Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe wannan sura da tsarkake shi da tsabtace shi da kaɗaita shi a cikin zatinsa da tsarki, a cikin rububiyarsa da uluhiyarsa da sunayensa, babu wanda ya kama da Allah ta'ala a cikin duk waɗannan abubuwan da aka lissafa. Sabbaha lillahi ma fi samawati, kalman sabbaha fi'ilun madin ne, ma ɗinnan shine fa'il, mabaniyin ala sukuni fi mahallin raf'in, fi samawati jar wa majrur la mahalla lahu min al-i'rab silatul mawsul. Ma'ana ma fi samawati wa ma fil ardi, duk abin da ke cikin sammai gaba ɗayanta guda bakwai, wa ma fil ardi, da abin da ke cikin ƙasai da riɓi-riɓinta guda bakwai, sabbaha lillahi, yana yin tasbihi ga Allah ta'ala. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Babu wani abu face yana tasbihi da tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala, sai dai ku ba ku san irin nasa tasbihin ba. Mu irin namu muna cewa subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim, subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh, subhana zil jabaruti wal malakuti wal kibriya wal azama. Muna irin namu tasbihin kenan da muke wa Allah subhanahu wa ta'ala. To su ma sammai da ƙasa da abin da suka ƙunsa, kowanne akwai irin yadda yake tsaftace, yake tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda muka faɗa, tasbihi Allah ya buɗe shi da sigogi iri-iri a surori daban-daban. Wani gurin Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan minal masjidil haram. Subhana anan masdar ne na tasbihi din. Wani gurin ya buɗe shi da sigan fi'ili mudari'i, yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Wani gurin ya buɗe shi da sigan fi'ilin madin, sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Wani gurin ya buɗe shi da sigan fi'il amr, sabbihisma rabbikal a'la, sabbihisma rabbikal a'la. Saboda haka ya zo da sigogi daban-daban. Wani guri ya ce kai nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa huwa al-azizu, Allah shine mabuwayi. Mun ce bubayar Allah ta tabbata ta ɓangarori guda huɗu. Ya buwaya saboda tumbatsa da cikar ƙarfinsa, ya buwaya saboda rinjayensa, ya buwaya ta yadda dukkan halittu suka koma zuwa gare shi da nema da buƙata da bauta da kaɗaitawa. Ya buwaya, ya ɗaukaka, dukkan halittunsa suna ƙarƙashin kulawarsa da ciyarwarsa da shawararsa da kulawarsa. Ya buwaya, babu wanda zai yi gaba da gaba da shi, kowaye sai ya faɗi. Walillahi izzatu walirasulihi walil mu'minin walakinnal munafiqina la yafqahun. Allah ta'ala ya ce izza da buwaya, qul walillahi izzatu jami'a ayabtaguna indahumul izza fa innal izzata lillahi jami'a. Izza tana hannun Allah ta'ala gaba ɗaya da buwaya da ɗaukaka. Alhakim, Allah shine alhakimu wanda ake kiransa da wannan suna, Wanda ya ƙunshi hikima ta Allah, wanda ita ma kashi biyu ce. Ya ƙunshi hukunci na Allah, wanda shi ma kashi biyu ne. In ka haɗa ya zama kashi huɗu kenan ƙarƙashin wannan suna. Akwai alhikima as-suriya, akwai alhikima al-gha'iyya, akwai alhukum al-qada'i, alhukum al-kauni, akwai alhukum shar'i. Alhukum kauni, abin da duk Allah ya kaddara yiwuwarsa da faruwarsa da tabbatuwarsa sai ya yiwu, sai ya faru dole tilas, ko mutum yana so ko baya so, shi ake kira alhukumul kauni, hukuncin dole da tilas. Akwai alhukumul shar'i, abin da Allah ya hukunta a shar'ance, shi ma fuqaha'u sun kasa shi kashi biyu. Akwai al-ahkamut taklifiyya, akwai al-ahkam al-wada'iyya. Ƙarƙashin al-ahkamut taklifiyya akwai kashi biyar, a cikin al-ahkam al-wada'iyya akwai kashi 11. Wannan suna ƙarƙashin hukunce-hukuncen Allah. Al-ahkam at-taklifiyya akwai wajib, abin da ya zama wajibi, akwai Muharram, akwai mustahab, akwai makaruh, akwai mubah. Wannan sun ake kira al-ahkam at-taklifiyya. Al-ahkamul wada'iyya akwai shart, akwai mane, akwai illa, akwai sabab, akwai ada, akwai qada, akwai i'ada, akwai sahihu, akwai fasidu, akwai azima, akwai rukhsa. Waɗannan su ne 11 al-ahkam waɗanda suke alwada'iyya. Duk waɗannan suna ƙarƙashin hukumar la ash-shar'i. Akwai hukumar lahil kauni, abin da Allah ya ce ya zama dole ya zama, ko ana so ko ba a so, ko an yadda ba ko ba a yadda ba. Inna ma amruhu iza arada shay'an kaunan aw shar'an, kaunan an yaqula lahu kun fayakun, ya kasance. To kuma alhikima ita ma akwai asuriya, akwai alga'iyya. Alhikima asuriya, komai yadda kaga Allah ya yi shi a surarsa, wani ƙato, wani dogo, wani gajere, wani mai ƙiba, a cikin ma mutane kenan, bambance-bambancenmu a halitta. Ku duba yawanmu yanzu, Majalisar Ɗinkin Duniya a cikin sayit ɗinta tana ƙaddara yawan mutanen duniya da kusan biliyan 7. Mu biliyan 7 ɗin nan, in ka kalle mu, kowa yana da bambanci da ɗan uwansa. Kowa yana da bambanci, babu iri ɗaya guda biyu. Ta yawa ka ce ai na ga wani Hassan da Husaini sun yi kama, sai mu ce eh, amma in ka duba a hali watakila sun bambanta. Sai ka samu wani tambari ko wata ɗabi'a ko wani yanayi da ɗayan yake ɗayan baya yi. In kana son ka tabbatar da haka, tambayi babarsu, za ta gaya ma waye Hassan, waye Husaini. Kuma ma ba ɗaya suke ba, don ɗaya ya riga ɗaya zuwa zuwan duniya, da haka ya ɗan fishi da ɗan wani abu, ko da kwana ɗaya ne ko minti ɗaya ne ko sakan ɗaya ne. Saboda haka babu wani mutum da za a ce komai kwabo da kwabo irinsu ɗaya da wani. Ko da fuskarsu ta zo ɗaya, wani sai ga mai haƙuri ne, wani mai faɗa ne, wani mai kyauta ne, wani mai saurin ganewa, wani mai nisan ganewa, wani mai ƙoƙari, wani mara ƙoƙari, wani shakaf shakaf, wani mai ƙarfin hali. Haka za ka same su daban-daban. Saboda haka Allah, in ba Allah ba, wa zai yi halitta guda biliyan 7 amma babu wanda ya daidai da kowanne? Ka dubi kowanne fuskarsa da hanci da ido da baki da ido, amma kuma ba iri ɗaya ba ne. Allah ya ta yin hanci, ya ta yin hanci har ya yi dubu miliyan biliyan ba iyaka, amma hancin duk daban-daban. Ya yi kumatu duk daban-daban, ya yi ido duk daban-daban, ya yi wa mutum ƙofofi a jikinsa guda 9. Kowace ƙofa akwai amfaninta, in aka yi ta 10 sai an toshe ta. Ƙofar ido biyu don kallo, ƙofar kunne biyu don saurare, ƙofar hanci biyu don shaƙa da fatarwa, ƙofar baki don surutu da hayaniya da ci da sha da zuƙa da sauransu. Ga ƙofar dubura, ga ƙofar gaba. Kowace ƙofa akwai amfaninta. Allah yau mutum haƙora da na sama da na ƙasa. Ka tambayi likitan haƙori gashi, zai gaya maka sunan kowane haƙori da amfaninsa. Akwai 'yan tauna, akwai 'yan kwalliya, akwai 'yan karyawa, akwai 'yan ganda, akwai 'yan can ciki, akwai 'yan gefe, akwai tukwane, akwai taɓare, har da tukwane da taɓare da wane ne da sauransu. Kowanne akwai masu zubewa, akwai masu tsayawa, akwai waɗanda sai an yi shekaru kaza za su fito, duk gashi nan. Sannan ka kalli yatsunka yadda Allah ya su. Bala qadirina ala an nusawiya banana. Hatta zanen hannunka aka ce za a da shi. Ka dubi surarka kawai ma ya isa. Wa fi anfusikum afala tubsirun. To saboda haka akwai hikima cikin suran mu. Yadda aka yi kuda, yadda aka yi sauro, yadda aka yi mutum, yadda aka yi giwa, duk wata halitta da ka gani ta Allah akwai hikima da ta sa yayi ta. Sai dai kai kana iya sanin hikimar kuma tana iya ɓuya a gare ka, amma ka ba wa masu bincike dama, yau da gobe hikima za ta bayyana. Ko ba ta bayyana ba, Mun san Allah ya yi abu da hikima. To sannan alga'iya, wato hikima ga'iya, wannan suriya ce, gaya da ta sa Allah ya komai ya faɗa. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Wallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, komai na ƙasar nan naku ne dan amfanin ku ne. Saboda haka wannan shine ma'anan alhakim, wanda ya haɗa waɗannan abubuwa gaba ɗaya. Sai Allah ta'ala bayan ya tsarkake kansa cewa dukkan sammai da ƙasa da abin da ke cikinsu suna tasbihi ga Allah, sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya man amantum billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi muhammadin nabiyan wa rasula, lima taquluna ma la taf'alun. Ya ku muminai, dan me kuke faɗar abin da ba kwa aikatawa? Dan me surutun ku zai zama daban, maganganun ku su saba? Kabura maqatan inda Allah, ya zama mummunan abin ƙi a wajen Allah. Kabura maqatan inda Allah, wato ya yi girman muni a wajen Allah. Ai kabural maqatu, munin ya yi tsanani a wajen Allah, an taqulu ma la taf'alun, ku dinga faɗar abin da ba ku aikatawa. Ma'ana mummunar magana ce, ka toɓara ce, sakin baki ne, mutum ya dinga faɗar abu kuma ya zo baya aikatawa. To wannan cewa Allah ta'ala ya zargi masu yin faɗan abin da ba sa aikatawa, kuma ya jingina hakan ga cewa wato mummunar kalma ce ko mummunar magana ce, mutum ko ya munana a wajen Allah, abin ƙi ya munana a wajen Allah ka dinga faɗar abin da ba za ka aikata ba. To an yi maganganu guda biyar akan dawa ake, suwaye suka shiga cikin wannan aya waɗanda suke faɗar abin da ba sa aikatawa. An yi maganganu guda biyar. Magana ta farko wanda Imamu Ahmad ya rawaito da sanadi ingantacce da Imamu Tirmizi da Alhakim da Darimi daga hadisin Abdullahi bin Salam, wanda Imamu Alhakim ya rawaito shi ya inganta shi da Imamu Zahabi ya masa muwafaka, kuma hadisin ya zama kamar da suka faɗa. Alhafiz yake cewa wannan shine hadisi ne ingantacce. Imamu Shaukani ya kawo shi a cikin tafsirinsa da kuma tafsirin Qurtubi na Aljami li Ahkamil Qur'an, cewa Abdullahi bin Salam ya ce lokacin da muka rasa wasu mutane daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, faƙulna sai muka ce launa alamu ayyal a'mali ahabbu ila Allah alimnahu, da mun san wani aiki wato da Allah ya fi so amilnahu, da sai mun aikata wannan aikin. Ina ma za mu san me Allah ya fi so? Sai Allah ya saukar da sabbaha lillahi wa fis samawati wa fil ard, yana wato ce musu a dan me kuke faɗa abin da ba ku aikatawa? Ma'ana an faɗi abin da ake so ɗin ba su yi ba. Na biyu, annar rajula kana yaji'u ila nabi sallallahu alaihi wa sallama fa yaqulu fa'altu kaza wa kaza. Mutum yakan zo gaban annabi ya cika baki, ya ta surutu, nayi kaza, nayi kaza, nayi kaza. Sai Allah ya ce kuma wa ma fa'ala, bai fayi din ba. Fa nazalat lima taquluna ma la taf'alun. Ka daina cika baki abin da ka san ba kai ba, in ji malam Ikrama rawaito daga Abdullahi dan Abbas. Haka nan malam Dhahaku ya ce kana rajul yaqulu qataltu wa lam yuqatil, yakan cewa ta'antu wa lam yata'an, sabartu wa lam yasbir. Sai mutum ya zo ya cika baki ya ce na yi yaƙi, alhalin ƙarya yake bai yi ba, ko ya ce na kai farmaki da suka ashe bai yi ba, ko ya ce na yi juriya na yi haƙuri, nan ko bai juriya yi haƙurin ba. Sai wannan aya ta sauka. Ƙauli na uku, anna nasan minal muslimina kanu yaquluna qabla an yufarada jihadu. Wasu suna cika baki, suna busar iska, suna barazana, suna zazzara ido cewa ina ma Allah zai ce a gwabza, da sun shige gaba an gwabza. Wa wajidna anna Allah ta'ala dallana ala ahabbil a'mali ilaihi, suka ce ina ma mun yi fata Allah ya nuna mana aikin da ya fi so. Falamma nazala jihadu, da Allah ya ce to a yi ɗamara a fita filin daga, karihahu nasun minal mu'minina, to suka ce laula akhartana ila ajalin qaribin, ina ma za a ɗan jinkirta mana, wato bayan sai mun shirya tukunna. Fa nazzala hazihi al-aya, in ji malam Abi Talha daga Abdullah dan Abbas. Magana ta huɗu, anna Suhaiban qatala rajulan yawma Badarin, ranar yaƙin Badar Suhaib, wato Suhaib ya kashe wani. Faja'a rajulun fadda'a annahu qatalahu wa akhadha salbahu, sai ga wani ya zo ya ce a'a ba kai ne ka kashe shi ba, ni ne na kashe shi, don haka ni za a bawa kayan da ke jikinsa kamar yadda ka'ida ta nuna. Sai Suhaibu ya ce ana qataltuhu ya Rasulallah, fa amarahu an yadfa salbahu ila Suhaibin, sai aka umarce shi ya miƙa wannan kaya Na wato wannan mutum da aka kashe zuwa ga Suhaibu. Wa nazala hazihi ayatu, in ji Malam Sa'id bin Musayyib daga Suhaib. Na biyar, annal munafiqina, wannan aya gargaɗi ne ga munafikai, kanu yaqulu lin nabiyyi wa ashabihi, suna cewa manzon Allah da sahabbansa, law qad kharajtum kharajna ma'akum, da za ku fita filin daga da mu ma mun fita tare da ku, wa nasarnakum, da mun taimake ku. Ashe cika baki ne kawai na munafikai. Falamma kharaja nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama nakasu anhu, da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fita filin daga sai suka noke suka ki fita tare da shi. Fa nazalatil aya, shine wannan aya ta sauka, fa nazala hazihi ayatu, inji Malam Zaidu. Malam Imamu Tabari, shekul mufassirina, saboda tsabar shagala da tafsiri ko aure bai koma ga Allah. Yana cikin al'ulama'ul uzzab allazina atharul ilma ala zawaj, wasu gwarazan malamai da suka fifita neman karatu akan su yi amarya. Amaryarsu shine Sahihul Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Nisa'i Ibn Majah da Abu Dauda da tafsirin Qur'ani, annan suka kare rayuwarsu. To Imamu Tabari yana cikin su, kuma shine ma shekhinsu gaba ɗaya. Ibn Taymiyya Ahmad bin Abdul Halim yana cikin su. Al-Imam an-Nawawi mai al-Arba'un an-Nawawiyya, mai Riyadus Salihina, mai Minhaj, mai Majmu', mai Tahzib, wanda rayuwarsa kaf ta kare wajen neman ilimi da yaɗa shi, shi ma bai yi amarya ba ya koma ga Allah. Suna nan, Malam Abu Ghudda ya tara irin waɗannan malamai sun kai 30 da 'yan kai, waɗanda dukkaninsu sun koma ga Allah babu wanda ya aure. Ba fa wai don ka ai auren ba, wani aiki suka ɗauko gangame mai wanda suke ga in dai har za a yi amarya a cuce ta to ƙara a ƙyale ta. Domin kaiyo amarya wajibi ne ka ba ta haƙoƙinta guda 10: ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, kayan kwalliya, kayan tsafta, gida, haƙƙin aure, magani, ilimi, mutuntawa da darajtawa. To kuma ɗalibin ilimi kullum littafi na gabansa, kaga dole ka bata tuwo sau uku, dole ka bata ruwa, dole ka yi mata ɗinki, dole ka yi mata kaza. Ya ga ba zai wannan ba zai haɗu da neman karatu ba, sai ya shagala da karatun ya kare mutuncinsa har ya koma ga Allah. Saboda haka Imamu Ɗabar yake cewa wa aulal aqwali bi tawilil aya, duk waɗannan maganganu guda biyar da muka kawo, Malam Ɗabari ya ce wanda ya fi cancanta a fassara wannan aya da shi, qawlu man qala uniya bi hallazina qalu law arafna ahabbal a'mali ila Allahi la amilnahu. Yace maganar masu cewa da mun san aikin da Allah ya fi so da mun aikata, thumma qassaru bil amali ba'da ma arafu, sannan suka taƙaita wajen yin aiki bayan an ba su labarin ga abin da Allah ya fi so. Wannan shine abin da Malam al-Imam at-Tabari a cikin juz'i na 12 shafi na 80 a cikin tafsirinsa ya kawo. Malam Ibn Kasir ya ce a cikin tafsirinsa juz'i na 4 shafi na 422 da ya fassara wannan aya, ya ayyuhal ladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, ya ce Malam Ibn Kasir ya ce inkarun, wannan inkari ne da tir da Allah wadai ala man ya'idu iddatan, ga wanda yake kulla alƙawari, aw ya qulu qawlan la yafi bihi, ko ya faɗi magana in aka tashi kuma yi ya kasa yi. Wali hadha istadalla bi hadhihi al-ayati al-karima, wali hadha istadalla bi hadhihi al-ayati al-karima man zahaba min ulama'i salafi ila annahu yajibu al-wafa'u bil wa'd mutlaqan. Yace da wannan aya ne cikin magabata wasu malamai suka tafi akan cewa duk alkawarin da ka ɗauka sai ka cika shi, saboda wannan aya aufu bil uqud, sawa'un tarattaba alaihi azmun lil maw'ud am la. Shin ka yi haramar dama zaka cika ko kuwa baka yi haramar cikawa ba, tilas ka cika, in ji waɗannan malamai suka ce tilas in kai alkawari ka cika. Wa hatajju aidan min as-sunna bima sabata fi sahihaini, sun ma kafa hujja da wani hadisi wanda Imamul Bukhari da Muslim suka rawaito, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama qal ayatul munafiqi thalath. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce alamar gane munafiki guda uku ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Waɗannan alamomi da wuya ka samu wanda ba shi da su gaba ɗaya uku. Ayatul munafiki thalath, alama da za ka yi wa mutum tambari, ka buga masa sitamfi a gadon baya ko a goshinsa ka ce masa munafiki, abu uku ne. In baka ga mutum tare da su ba, ba ka da iko da za ka ce masa munafiki. Iza haddatha kazaba, mutumin da in yana hira ko yana magana zai share ƙarya. To alama ce in har aka gane ka maƙaryaci ne kai, jama'a suka yi maka tambari, wa ya faɗa? Aka cewa ka ƙyale shi, maƙaryacin banza, wannan dama maƙaryaci ne. Ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya, ramin ƙarya ƙurarre ne, mai ƙarya ko a ruwa gumi yake yi, ƙarya zagin Allah, mai ƙarya ɗan wuta. Ji Bahaushe ya ce a matsi ne wa uwan mai ƙarya. Wa iza wa'ada akhlafa, mutumin da in ya ɗau alƙawari yake saɓawa, alƙawuransa duka na iska ne, bocar iska ce. Wa iza atumina khana, idan an amince masa sai ya ha'inci. ولهذا أكد الله تعالى هذا الإنكار عليهم بقوله: كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. To kun ji bayanin da Malam Ibnu Kasir yayi bayan na Imamu Tabari. Haka Malam Ibnu Arabi a cikin littafinsa Al-Ahkam, Al-Ahkamul Qur'an, cikin juz'i na 4 shafi na 241 zuwa na 242, ya ce inna man iltazama shay'an, duk mutumin da ya lazimta wa kansa wani abu, lazimahu shar'an, wannan abin ya haushi dole. Wal multazamu ala qismaini, abin da zaka lazimta wa kanka kashi biyu ne. Ahaduhuma an-nazaru, na farko kayi bakance, kamar ka ce Allah ne alkawari idan ka sa na gama makaranta lafiya, na ci jarabawa, na fita da first class, ni kuma zan yi azumin wata guda, zan je na yi umara, kuma zan yi sadaka da ₦5,000. Ko ka ce in Allah in ka sa na gama karatu na lafiya, na kai ga nasara, na samu aiki, na yi kuɗi, ni kuma na yi alkawari zan gina katafaren masallaci da za a dinga bauta ma a ciki. Ka dai ɗauki wani alkawari, to shine bakance. Ya ce wa huwa ala qismaini, shi ma bakancen kashi biyu ne. Nazaru taqarrubin a mubtada'in, akwai bakance da za ka ɗora ma kanka, wato na neman kusanci ga Allah, ka ƙaulihi lillahi alayya saumun wa salatun wa sadaqatun. Kamar ka ce na ɗora wa kaina zan yi azumi saboda Allah, ko zan yi sallah saboda Allah, ko zan yi sadaka saboda Allah. Wa nahawhu min at-taqarrub, da irin wannan na neman kusanci ga Allah. Fa haza yalzamuhu al-wafa'u bihi ijma'an, wannan wajibi ne in ka ɗau wannan alwashin ka cika. Wa nazarin mubah, akwai kuma nazari wato bakance wanda yake na halal. Wa huwa ma allaka bi sharɗi ragabatin, shine ka sharɗanta shi ko ka alakanta shi da wani sharaɗi, ka ce in qadima ga'ibi fa alayya sadaqa, idan baƙona ya dawo. Aw allaka bi sharɗi rahabatin, ka qaulihi in kafanillahu sharra kaza fa alayya sadaqa, ka ce in Allah ya tsare ni daga abin ƙi zan yi kaza. Kamar yadda wata mata ta hau jirgin ruwa, sai ta ga yana tambal-tambal, kamar yadda ya zo cikin Sahihul Bukhari, sai ta ce Allah in ka tseratar da ni ban halaka ba, zan yi maka azumi na wata guda. Sai jirgi ya koma ya tsaya. Ta wuce lafiya kuma ba ta yi azumin ba, sai ta mutu. Shine yarta ta zo ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce ya Rasulallah, babata ta ɗauki alwashi, ta yi bakance, in Allah ya tseratar da ita daga wani kwale-kwale za ta yi azumin wata guda. To gashi ta mutu ba ta yi ba, na iya yi mata? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in ana bin babarki bashi za ki biya mata? Ta ce eh. Ce to fadainullah a haƙu an yi ƙuda, bashin Allah shi ya fi cancanta a biya. Da haka ki je ki ɗau azumi na wata guda kenan ki biya wa mahaifiyarki. To wannan shi ma yana da alaƙa da wannan kasa ba bakance na kwaɗayi ko bakance na tsoro. Bakance na kaɗayi, ka ce in Allah ya baka kaza za ka yi kaza, shine na kwaɗayi. Na kariya kuma ka ce in Allah ya tsare ni daga kaza zan yi kaza. To wannan ɗin shine ya ce fahtalafa ulama'u fihi wa qala Malikun wa Abu Hanifa yalzamuhu alwafa'u bihi. Ice ko da irin wannan ɗin ne, Da Imamuna Maliku da Malam Abu Hanifa sun ce wajibi in ka ɗauki wannan ɗin ka cika. Wa qala Shafi'u fi ahadi aqwalihi annahu la yalzamuhu alwafa'u bihi. Amma Malam Shafi'i ya ce ba dole ba ne sai ka cika da irin wannan bakance. Wa umul aya hujjatul lana, ya ce wannan aya hujja ce da Allah ya ce lima taquluna ma la taf'alun kabura maqatan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Allah ya wato zargi waɗanda suke yin haka, li'annaha bi mutlaqiha tatadammanu zamma man qala ma la yaf'aluhu ala ayi wajhin kana. Domin wannan aya tana zargin duk wanda ya ɗora ma kansa wata magana kuma ya kasa cika ta. Wannan jan kunne ne musamman ga 'yan siyasa da suke jin roman duro. Mutum ya hau duro ya ɗaga kai ya ga jama'a sun cika, ce ya jama'a in kun zaɓe ni zan muku famfon fura da nono da madara har da sukari, ka gani, zan kawo wuta, zan kawo ruwa, kai dinga ɗaukan alƙawuran da ka san ba ka iya cika su ba. Har ka ce jama'a ku zaɓe ni, abin da zan iya shi zan yi, abin da ba zan iya ba zan iya ba. In kun ga za ku ban ƙuri'a ku ban, in ba za ku ban ba ku ba wani. Ba a faɗa haka?
Ai ba zai faɗi ba.
Ko ka faɗa abu ɗaya, ƙara ragowa ka zo mutane ba sani ba, ka ce ni abu ɗaya zan tak in kuka zaɓe ni. Kun san me? Kawai za a samu wutar lantarki. Shikenan. Haka ba wani abu da zan muku sai wutar lantarki, in ba za ku zaɓen ba ku zaɓo ni. To kuma da suka zaɓe ka sai kai musu abu 10 bayan wutar lantarki. To kaga ai sai ai ta yabanka a ce kaga ɗaya ma ya ce fa zai yi gashi yayi 10. To wannan da ya ce zai ɗaya 10, inda za a ƙara zaɓarsa an ya faɗi ɗaya kuma 60 zai yi. To amma ka faɗi abu 20 ka yi 3 da kyar, kaga dole ka fita ana cewa abin nan abin nan. Saboda haka a dinga riƙe baki don Allah 'yan siyasa. Har malamai ma mutum ya daina ɗauko abin da ba zai iya ba. Da ɗalibai, da mutum Allah bai yana cikin talauci ya ce in Allah ya bani kuɗi zan taimaki addini, a bashi ya ƙi taimako. Ko ka ce kai ni ma Allah ka ban ilimi dai, ni ma ne tafsiri, ne wa'azi, da shiga ƙauyuka mutane su musulunta, sai an baka kuɗi kuma ka ce kai hanyar nan fa babu. Yanzu yau da za mu je wani ƙauye da babu ma gada, an ce in ka shiga garin ma aka yi ruwa ba yadda za ka yi ka fito, sai ka kwana 2 ko 3. Duk da muka zo saura mota 4 ta rage ba kowa. Duk ba ku zo ba ai. Me ya faru? Jiya muka yi ta sanarwa za a je wani gari wa'azi, amma mota 4 ce ta je. Maimakon da mota 50 muke, mota 40, mota kaza. Saboda haka a dage a dinga fitowa. Wannan abin wato horarwa ce. Mutum yana fita aikin Allah yana horar da kansa ne. In Allah ya bashi dama ya saba fita yana aikin musulunci. In Allah ya baka kuɗi ko ya baka mukami ko ya baka mulki, kaga halin da jama'a suke ciki, kaga wahalar da ake sha, sai kaga cewa zuciyarka ta ɗarsu da addini, ta ɗarsu da san jama'a, ta ɗarsu da tausayi, ta ɗarsu da rahama. Sai kaga Allah yana baka dama ka taimaki jama'a. Amfanin zuwa irin wannan wa'azin kenan, a daure a dinga fitowa. Kuma kun ga ba a ƙasa fa muke tafiya ba, a mota. Zamanin sahabbai a ƙasa ake tafiya fa yaɗa addinin musulunci. Mutum zai shiga sahara saboda tsananin zafi da rashin ruwa, ya sauko ya soke raƙuminsa, ya farke cikin raƙumin, ya ɗauko ruwan cikin raƙumin shi ya sha. Amma yanzu a mota ake tafiya, ga kwalta. Kun ga abin ya kamata mu dinga fitowa muna yin aikin musulunci don ya saba mana kafin Allah ya ba mu wani matsayi in mun samu dama mu taimaki musulunci da shi. Kun ga abin da Malam ya faɗa kenan, cewa a daina ɗaukan alwashi ko a daina ɗaukan magana kuma a kasa cikawa. Inna Allaha, haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala, yuhibbul lazina, yana son waɗanda yuqatiluna suke yaƙi fi sabilihi a tafarkinsa, saffan sun yi sahu sahu, ka annahum bunyanun marsus. Idan ka hango su sai ka ɗauka gini ne wanda aka yi shi da dalma, minar rasas kenan, ko marsus ɗamfararre, kowanne ya haɗa kafaɗa da kafaɗa, ya haɗa ɗan yatsa da ɗan yatsa, ya haɗa gefen ƙafa da gefen ƙafa na ɗan uwansa. Shine ma'ana almultasiqu ba'dahu bi ba'din, shashi ya ɗan farewa shashi, ko annahu almabniyu bir rasas, ko wanda aka gina shi da wato tagulla da dalma da brass, irin wanda ake harshashi da shi. Saboda haka wannan shine ma'anan jama'a su zama. Wannan tsari ne Allah yake koya mana a wannan aya. Ba wai sai a wajen yaƙi ba, ko ina ya kamata mu zama muna da tsari.
Mun san me ya kamata mu yi, me ya kamata mu jinkirta, me ya kamata a yi yau, me ya kamata a yi gobe, wa ya kamata ya fara zuwa, me ya kamata a tsara, me za a sa a gaba. Ya zamo rayuwarmu gaba ɗaya tana kan plan. Muna da long term plan, muna da media term plan, muna da short term plan. Ko kana da planning kasirul mada, ɗawilul mada da kuma mutawassidul mada. Na'am.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم. فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين. ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Allah ta'ala ya ce wa iz qala Musa, ka ambata yayin da Annabi Musa sallallahu alaihi wasallama ya faɗa liƙaumihi ga mutanensa, ya ce ya ƙaumi, ya ku jama'ata, lima tu'udhuna ni, don me kuke cutata, wa qad ta'lamuna, alhalin kun san anni rasulullahi ilaikum, ni manzan Allah ne zuwa gare ku, kuna sane da wannan kuke cutata. Ya ayyuhal ladhina amanu la takunu kal ladhina adaw Musa fabarra'ahu Allahu mimma qalu wa kana inda Allahi wajiha. Daga cikin cutar da suka wa Annabi Musa, suka ce wai yana da gwaiwa, shi yasa yake sa doguwar riga, gwaiwa ce da shi. Har sai da tukunna suka gan shi suka tabbatar cewa ba shi da gwaiwar. To ya ce dan me kuke cutata? Ku ce ni kaza, ku ce kaza, ku ce kaza. Duk mun yi bayanin su a baya. Izhab anta wa rabbuka faqatila kaza kaza kaza. Falamma zagu, lokacin da suka karkace, azaga Allahu qulubahum, sai Allah ya karkatar da zuciyarsu. Ma'ana aljaza'u min jinsil amali, in ka kauce sai Allah ya ƙara kautar da kai. Shine Allah ta'ala ya koya mana addu'a mun ga cewa rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Wallahu la yahdi alqaumal fasiqin. Allah baya shiryar da mutane waɗanda suke fasikai, waɗanda ba sa son shiriya, to Allah baya shiryar da su. Wa man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsihi. Falamma zagu azaga Allahu qulubahum wallahu la yahdi alqaumal fasiqina. Wa iz qala Isa ibn Maryama, kuma ka ambata lokacin da Annabi Isa ɗan Maryam, Allah yakan kira shi da suna uku a cikin Alƙur'ani, Isa wanda ya zo sau 25, Ibnu Maryam wanda ya zo sau 24, Almasihu wanda ya zo sau 11. Ya gaya musu ya ce ya bani Isra'ila, kun ga shi da yake ba daga cikinsu yake ba, sai ya ce ya bani Isra'ila, bai ce ya ƙaumi ba, tunda shi ba shi da uba. Allah ya nuna mana gwaninta a wajen yin halitta, ya yi wani uba da uba kaɗai, wato babu uwa kamar Hawwa'u, yayi wani ba uwa ba uba kamar Annabi Adam, Ya wani da uwa ba uba kamar Annabi Isa, ya yi sauran mutane kuma da uwa da uba. Don ya nuna mana gwaninta, ba fa sai da uba ba za a yi halitta. Kai uba ba fa sai da kai dole ba, ke uwa ba dole sai da ke ba. Ga Annabi Adam, wace ce babarsa? Waye babansa? Waye za ta daki ƙirji ta ce ni na haifa Annabi Adam? Ba uwa ba uba. Hawwa ufa daga jikin Annabi Adam take, da haka shine ubanta kuma mijinta. Shikenan kuma an kare. Yace inni rasulullah, ni jakadan Allah ne, ilaikum, zuwa gare ku, musaddiqan lima baina yadayya min at-taurati, wato mai gasgatawa da abin da ke gaba gare ni na at-taura, wanda ta gabata an saukar wa Annabi Musa ita. Wa mubashiran, kuma ni mai yin bushara ne, bi rasulin, da wani jakada, ya ati, zai zo, min ba'adi, bayana, ismuhu, sunansa ƙarara, Ahmad, sunansa Ahmadu, Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Dama suna tsago shi ne daga Hamida ya Hamadu Hamdan. Muhammad daga Hamida, Ahmad daga Hamida. Muhammad wanda aka fi yabo, Ahmad wanda ya fi yaban Allah. Shi yasa Annabi yake son haɗa masa suna biyun, Ahmad Muhammad, wanda Allah ya fi yabo, wanda ya fi yaban Allah. Muhammad ismu maf'ul ne na Hammada yuhammidu tahmid. Muhammad ismu maf'ul, Ahmad kuma sigatu tafdil ne, sigatul mubalaga ne. Na Ahmadin lah, wanda ya fi yabo ga Allah. Falamma ja'ahum bil bayyinati, lokacin da ya zo musu da hujjoji bayyanannu da suke nuna daga wajen Allah yake, shi ba dan Allah ba ne. Qalu, suka ce, haza, wannan mu'ujizozi naka gaba ɗaya naka shafi wancan ya warke, mai abun nan matacce ya tashi, a makaho idansa ya buɗe, kuturu ya warke, sihirun mubin, suka ce wannan tsafi ne a fili. Wa man azlamu, Allah ya ce wa yafi zalunci duk a cikin azzalimai, mimman iftara ala Allahi al-kadhiba, kama wanda ya kirkira ma Allah ƙarya, ƙarya cikakkiyar ƙarya, wa huwa yud'a, alhalin ana kiransa ilal islam, ya zo ya shiga addinin musulunci, kuma yana wa Allah ƙarya, kamar Yahudu da Nasara wanda suka ce Uzairu dan Allah ne, wanda suka ce Masihu dan Allah ne. To wa yafi zalunci kamar wanda zai kira wa Allah ƙarya alhalin ana kiransa zuwa ga addinin musulunci wanda babu wannan ƙarerayin a ciki? Wallahu, Allah ta'ala, la yahdil qawma zalimin, baya shiryar da waɗanda suke azzalimai, hum kafirai, wal kafiruna hum zalimun. Mun ce dukkan azzalimi, wato dukkan kafiri azzalimi ne, amma ba dukkan azzalimi ba ne kafiri. Mafi yawan Allah ya ce la yahdil qawma zalimin, akan fassara shi da kafirai, ba wai zalunci dan kaɗan wanda kowa yana dan taɓa irin nasa ba. Yuriduna, suna nufin, liyutfi'u, domin su bice su kashe, nuran layi, hasken Allah, shine addininsa, bi afwahihim, da maganganun bakinsu, suna sukar Allah, suna sukar musulunci, suna sukan manzon Allah, suna sukan masu ɗauke da addinin musulunci, suna sa musu sunaye marasa kyau. Gobe su yi fim, jibi su yi magana, gata su yi fim su ce wannan annabi ne, su fito da wancan su ce ta'addanci da aka yi annabi ne. Duk waɗannan maganganun wai dan a hana mutane shiga musulunci. Amma wannan maganar da aka yi da fim ɗin nan da aka yi a America, da maganar da aka yi a Denmark, da wacce aka yi a Holland, ba abin da ta ƙara a musulunci sai yawan mabiya. Domin shi bature in ka soki abu sai ya bincika me yasa kake sukarsa, me ma, domin ba a sukan abu sai an damu da shi. To sai ya bincika ya ga abin da kake faɗa a kansa ashe ƙarya ne, to ka ba shi dama shi kuma ya shigo addinin musulunci. To da haka addinin musulunci kamar tana yake, in ka tsaga shi biyu kowanne sai ya rai, kuma kamar ƙarago yake, in ya faɗi ko ina gaba ne. To da haka ba shi da firgici. Duk wanda yake ganin zai kada addinin Allah to ya jawa kansa rigima. Wallahu mutimmu nurihi, Allah mutimmu nurihi, mai cika haskensa ne, sai ya kai musulunci ko ina, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa sai Allah ya shigar da wannan musulunci ko ina a faɗin duniya. Yace Allah ya tattaro mun masharik al-ardi wa magaribiha, ya nuna mun gabar da yamma na duniya. Kuma Allah sai ya shigar da wannan addini ko ina a faɗin duniya. Allah ba zai bar wani gida da aka yi shi da bulo ko wanda aka yi shi da fata ko aka yi shi da karmami ba, sai Allah ya kai wannan addinin ciki da san mai so da ƙin mai ƙi. To da haka walau karihal kafirun, ko da kafirai ba sa so, sai wannan ya faru. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda, shine Allah wanda ya aiko jakadansa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da shiriya, shine alqur'ani da sunna, wa dinil haqq, da addini na gaskiya shine musulunci, liyuzhirahu, domin ya rinjayar da shi, ya ɗaukaka shi, ala dini kullihi, a bisa dukkan ragowan addinai baki ɗaya, sai musulunci ya rinjaye su, Walau karihal mushrikuna, ko da maguzawa sun ce ba sa so a aikace ko da baki, sai Allah ya yi wannan. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن، ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين.
Allah ta'ala ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka gamsu da dukkan labaran Allah gaskiya ne, dukkan hukunce-hukuncensa adalci ne, hal adullukum, shin bana shiryar da ku ba, bana nuna muku ba, ala tijaratin, bisa wani nau'i na kasuwanci? Meye a cikin wannan nau'i na kasuwanci, ya ku 'yan kasuwa masu neman riba? Tunjikum, shi irin wannan kasuwanci zai tseratar da ku ne min azabin alim, daga azaba mai raɗaɗi. Ba ku mai son azaba mai raɗaɗi, azaban ma ko ba ta da raɗaɗi ba mai santa, balle kuma aka haɗa ta da alimin mu'lim, mai shiga jiki, mai cin nama da tsoka da ɓargo da hanta da ƙashi da ɓargon cikin ƙashin gaba ɗaya. To me za ku yi ya tseratar da ku daga azabar Allah, ya ku 'yan kasuwa masu neman riba? Tu'minuna billah, ku yi imani da Allah, ma'ana ku dawwama akan imani da Allah, tunda dama kun yi. Kamar yadda Allah ya ce, ayyuhal ladzina amanu aminu, ya ku masu imani ku ƙara imani billahi, da Allah, wa rasulihi, ku ƙara imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imani da Allah da al'imanu bi wujudihi, al'imanu bi rububiyatihi, al'imanu bi uluhiyatihi, al'imanu bi asma'ihi wa sifatihi. Wannan su ne ɓangarori guda huɗu na imani da Allah. Imani da samuwar Allah, cewa akwai Allah wanda hankali da shari'a da tunani da gani da ido duk ya tabbatar da akwai Allah. Sannan ku yadda Allah shi kaɗai ya yi halitta, shi kaɗai ya mallaki halitta, shi kaɗai yake gudanar da halitta. Sannan ku yadda ba wanda ya cancanci abota ma da gaskiya sai Allah. Ku kira shi da sunayensa, ku siffanta shi da siffofinsa, kada ku kore masa suna ko sifa wanda ya kira kansa ko ya siffanta kansa da shi a cikin Alƙur'ani. Wa rasulihi, ku imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda ya haɗa imani da shi, ma'ana duk abin da ya ba da labari gaskiya ne, duk hukuncin da ya zo da shi adalci ne, sannan dukkan shari'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita ita tafi dacewa. Ku so shi fiye da yadda kuke son kanku da matanku da 'ya'yanku da duk duniya ga baki ɗaya. In ya ce a bari kuma ku bari. Ku so shi, ku so matansa da 'ya'yansa da sahabbansa da duk wani abu da malamai masu yaɗa sunnarsa da addininsa. Wa tujahiduna fi sabilillah, kuma ku yi jihadi a tafarkin Allah, ma'ana ku ba da ƙoƙari wajen yaɗa addinin Allah da kare shi, bi amwalikum, da dukiyoyinku, wa anfusikum, da kuma rayukanku, in ta kama a ba da rai ma a bayar don tsare addinin Allah. Zalikum khairul lakum, yin haka shine cikakken alheri a gare ku, in kuntum ta'lamuna, ina ma kun sani da kun yi wannan din. To me Allah zai muku in kun yi wannan? Yaghfir lakum dhunubakum, Allah zai kankare muku dukkan laifuffukanku, wa yudkhilkum jannatin, kuma zai shigar da ku aljannatai, tajri min tahtiha al-anharu, wanda ƙoramu suke gudana ƙarƙashin wannan aljanna, aljanna wanda ta kai wajen guda takwas ƙofofinta, wa masakina tayyibatan, da wasu gidaje masu daɗi wanda ba sauro, ba ɗauke wuta, ba ɗauke ruwa, babu zafi, babu mutuwa, ba baƙin ciki, ba ɓacin rai. Duk wani alheri na dindindin ne, duk wani daɗi na dindindin ne, duk wata rayuwa ta dindindin ce, dindindin kuna cikin farin ciki. Fi jannati adinin, a cikin aljanna wacce aka yi tanadinta domin ku. Zalika, wannan abun, Alfawzul azim shine rabo mai girma a ce ka shiga aljanna. Wa man zuhziha anin nar wa udkhila aljanna faqad faz. Wanda duk aka nesanta shi daga wuta aka sa shi a aljanna ya rabauta. To wannan za a yi muku ne a lahira. Wa ukhra, akwai wani alherin kuma wata daban, tuhibbuna ha, da kuke ƙaunar a baku ita, shine wato fatahu Makka, ko kuma a baku nasara a ture gwamnatin Rum da ta Farisa, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza halaka qaisaru fala qaisara ba'dahu, wa idza halaka kisra fala kisra ba'dahu, wallazi nafsu Muhammadin biyadi la tunfiqunna khunuzahuma fi sabilillah. Idan Kaisar ya mutu ba za a ƙara wani kaisara mai ƙarfi irinsa ba. Idan wato Kisra ya tafi ba za a ƙara wani Kisra irinsa ba. Yace na rantse muku da Allah da rayuwata take hannunsa, sai an ciyar da dukiyarsu wajen yada addinin Allah, kuma haka ya faru. Saboda haka wannan kuna ƙaunar samun nasara, nasrun min Allah, nasara daga wajen Allah, wa fathun, da kuma samun buɗi, ƙaribun, nan kusa kusa za ku samu nasara. Wa bashirin mu'minin, kai ta yin bishara ga waɗanda suke muminai cewa suna cikin farin ciki a duniya da lahira. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة، فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Ya ayyuhal lazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da duk abin da Allah ya faɗa na labari gaskiya ne, kuka yi imani duk wani hukunci da Allah ya zarta adalci ne, kunu, to ku kasance ansarallah, masu taimakon addinin Allah. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. In kuka taimaki addinin Allah, taimakon Allah yana nufin dama a taimaki addininsa. Wani Allah, mai Allah yake so daga gare mu? Yana nufin mu tashi mu yi addinin nan. In mun yi shi aka siffanta da kamar an yi taimako ga Allah, ba wai dan Allah yana buƙatar wani taimako daga gare mu ba. Kama ƙala Isa banu Maryam, kama yadda Isa ɗan Maryam ya faɗa lil hawariyina, ga sahabbansa wanda ake kiransu hawariyawa, kamar yadda annabi yake da sahabbai, shi ma yana da hawariyawa. Man ansari ilallah, a cikin ku wane ne zai taimake ni in isar da saƙon Allah, in gaya wa mutane addinin Allah, in koya musu yadda ake yin sa, in tabbatar wa mutane ni ba ɗan Allah ba ne, kamar yadda suka ce fa asharu ilai qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya qala inni Abdullahi atani alkitaba waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya zalika Isa ibn Maryam qawla al-haqqi allazi fihi yamtarun ma kana lillahi an yattakhiza min waladin subhana. Eh, tsarki ya tabbata ga Allah, ba shi da ɗa. Qala al-hawariyuna, sai sahabban annabi Isa suka ce nahnu ansarullah, mu masu taimakonka ne wajen isar da saƙon Allah. Fa amana ta'ifatun, sai wata jama'a, wani tawaga, wani ɓangare min bani Isra'ila, daga cikin banu Isra'ila suka yi imani suka bi annabi Isa. Wa kafara ta'ifatun, wasu kuma suka kafurce, suka yi masa sharri, suka yi masa ƙage. Dama biyu ne, uku ne, dole ka zama kana da aƙida uku, ɗayan uku akan annabi Isa. In ma ka ce Isa ɗan zina ne, kamar yadda Yahudu suka faɗa, ko ka ce ɗan Allah ne, kamar yadda Nasara suka faɗa, ko ka ce Abdullahi ne wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun min, inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun, ka zama musulmi. Babu na uku. Waɗancan tsananin so ya sa sun ce ɗan Allah ne, wancan tsananin ƙi ya sa sun ce ɗan zina ne. Mu kuma saboda tsananin so irin mai sikeli na shari'a muka ce Abdullahi ne Wannan raddi ne ga masu cewa ɗan Allah ne. Rasuluhu, wannan raddi ne ga masu cewa ɗan zina ne. Saboda haka mun rushe duka aƙidun guda biyu. Bisa da ka shigo musulunci, to duk abin da zaka samu na lada inda a nasara kake zaka same shi a musulunci. In ka shigo musulunci daga yahudanci, in akwai wani abu na lada da za a samu a yahudanci, to zaka same shi a musulunci. Domin a musulunci akwai imani da Annabi Musa tare da littafinsa Attaura. A cikin musulunci akwai imani da Annabi Isa tare da littafinsa na Injila tare da mahaifiyarsa Maryam. A cikin musulunci akwai imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama tare da littafinsa na Ƙur'ani. Kaga kenan ka shigo musulunci ka haɗa duka. In ko ka koma can ɗaya ko wancan ɗayan ko wancan ɗayan, to kuma ka rasa imani da Annabi Muhammadu da Ƙur'ani. Da haka mai wayo ma mai hankali ya shigo nan, in za su ci da mu za a ci. In an ce ina wanda suka imani da Annabi Isa, sai mu ɗaga hannu. Ina wanda suka imani da Annabi Musa, sai mu ɗaga hannu. In suka ɗaga mu ma sai mu ɗaga. In aka ce ina masu imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da Qur'ani, sai mu ɗaga su su sauke. To kaga mun haɗa uku mun cinye kenan. Shine Allah ta'ala ya ce fa ayyadna allazina amanu, sai muka ƙarfafa waɗanda suka yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da Annabi Isa ala aduwwihim, a bisa maƙiyansu. Fa asbahu, su waɗanda suka yi imani ɗin sai suka wayi gari zahirina, suna masu rinjaye, ai ghalibina alaihim, suna masu rinjaye akan waɗanda ba su yi imani ba. Domin rinjaye ba wai sai ka kai mutum ƙasa ba, ko kashe kai akan aƙida ka kayi rinjaye. Domin ba mai son ya kashe ka akan aƙida ka, so yake ka batta. To in baka batta ba ka mutu akai, to kayi rinjaye. Saboda haka Allah ta'ala ya sa mu rinjaye akan son zuciyarmu, ya tabbatar da mu akan gaskiya, ya ba mu ikon juriya har zuwa ƙarshen rayuwarmu.
سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون.